Saboda haka irin mace-macen da ake yi a zaluman ƙasar nan lalle suna su suke halaka mutane. Kar ku ce mu maku mummunan addu'a, amma dai bari mu gaya muku, duk lokacin da wani ya mutu a asibiti saboda rashin magani ko saboda ɗaukewar wutar lantarki, to ku ne kuka kashe shi. Duk lokacin da wani ya mutu a haɗarin mota saboda ya faɗa rami ne motan ta kauce, ku kuka kashe shi. Don duk duniyan nan ba inda ake da titin mota da rami sai ƙasar nan. Duk lokacin da wata mota ta mutu aka barta akan hanya, wani ya zo ya karo da ita, mutane suka mutu, ko kuka kashe su. Duk lokacin da wani ya sha gurɓataccen mai, motan ta buga ta kama da wuta, wani ya ƙone, ko kuka kashe shi. Duk lokacin da aka yi gobarar risho, ko kuka aukar. Duk wata mutuwa da aka samu saboda ɗaukewan wutar lantarki, don ya sha aukuwa, su ɗauke wutar lantarki su dawo da shi sai gobara ya tashi. A marmace a dukiyoyi su a salwanta, ku kuka kashe. Don duk duniya ba irin wannan sai ku. Saboda irin kashe-kashen mutane da ake da ta wannan hanyar birjik sun nunnunka shahidanmu ba nunkin ba nunkin. To kuma wayannan kashe-kashen yana rutsawa har da mutane. Kazalika ma fashe-fashe, fashi da makami da ake duk ku kuka ja. Domin akwai wani lokacin da 'yan Ghana nan suke zuwa nan suke fashi, yanzu a Ghana ba a fashi din. Yanzu in an yi fashi a Ghana sai ga ɗan Najeriya ne je. Kun jefa mutane ne a wani mawuyacin hali kuka maishe su 'yan fashi. Haka kuma duk wani wanda ya kasa cin jarabawa a makaranta duk kuka ji. Yanzu ga ainihin hududur ga ɗalibai nan, suna ne kawai ɗalibai ba karatu. Duk kuka ja ko mene ya su kurkuce. Duk lokacin da yunwa ta dami mutum, ta galabaitar da shi, ta sa shi shiga wani hali, ko ya ƙarya, ko ya ci amana, ko ya rashin gaskiya, duk kuka ja. Saboda haka ku ne ainihin mufsiduna bil ard, duk fasadin nan ku kawo. Me kuke so mu muku? Mu sa muku albarka? Allah ya tsine muku. Allah ya tsine muku adadin haɗurran motan da ake yi. Allah ya tsine muku duk adadin mintuna da seconds da kuka ɗauke wutar lantarki. Allah tattara wutar lantarkin nan da kuke ɗaɗɗaukewa ya maku guzuri a kabari. Allah maɗaukakin sarki ya mana, ya nuna mana mummunan ƙarshen ku da gaggawa. Allah ya nuna mana wannan ƙasa ƙarƙashin adalai masu cewa Allah ya ce manzonsa ya ce. Allah ya kawar mana da ku, ba mu bukatan ku sam, ba kuma ba tsammanin za ku taɓa gyaruwa har abada. Mu kuwa da kuke mana barazana, za ku yi kaza, za ku yi kaza, da me za ku yi mana barazana? Tsoron me za mu ji? Ku wallahi kun yi kaɗan. Ku da kuke miyagu, miyagu kawai, tsinannun mutane masu ƙaiƙasassun zuciya. Ba mu taɓa samun shugabannin ƙasashe waɗanda suke muyagu irin ku ba, wanda su ba su damu da mutanen ƙasashensu ba. Za ka ga wasu ƙasashe, na'am, ba a ce nizamin musulunci yake iko da ƙasan ba, ko da mutanen musulmi ne ko ma ba musulmi ba ne, amma ba ka ga mutanen wai ba su damu da mutanen ƙasan nan ƙasansu ba, sai ku ba ku damu da mutanen ƙasan ba. Ba abin da ya dame ku. Abin da ya dame ku kawai kuna cinikin kwasan billions, kuna kawai ƙasashen waje. Sai ku haƙa kulab ɗin ku kai fasadi. Da me kuke so mu ko ne za ku ba mu tsoro? Da me za ku ba mu tsoro? Cikin hayaniyan da suka suna ba da tsoro, da yake su ba san Allah ba. Ko da za mu tatar da su Allah ta'ala, su ba gane shi za su yi ba. Su sun bi jin tsoron mu ma fiye da Allah, saboda ba san Allah din ba. In ka ba su tsoro da Allah sai su yi maka dariya. Inda wanda zaka ce mishi zaka gamu da Allah a lahira, sai ya ta dariya, ha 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 ha, bai damu ba, shi ba komai ba ne gamuwa da Allah. In ka ce mishi zai shiga wuta sai fashe da dariya. Amma akwai nasu abin da ba ku so, kuna ba ku son duniyan nan ta kubuce muku, to Allah ya raba ku da duniyar, Allah kuma ya raba ku da ita cikin kaskanci da walakanci. Allah ya kawo mummunan ƙarshen ku, duk bukatunku na duniya kada Allah ya biya muku. Allah maɗau sarki kuma ya taimaki wannan al'umma, ya raya zukatan wannan al'umma. Allah ya yafe ma, muna roƙo Allah ya yafe ma shahidanmu Ya sa su a cikin jimlan ahya'il marzuqin. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya ɗauka mana fansa na jinainansu da aka sheƙar akan waɗanda suka sheƙar da waɗanda suka taimaka musu kai tsaye ko a fakaice. Wannan kuma dai tunatarwa ce dangane da wannan, da fatan Allah ya sa mu ga wani rayuwar mu shahada din na baɗi da waɗansu shekaru masu zuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.